Idan ai ita ma ta san wallahi tallahi komai ake ba zan je ba, dan me daka uwarta, dan me cin uwarta. Sai da aka kama ni a prison wata na guga wuri wata na guda a gidan ɗan Kanda bata tafa kafa ta je visiting ba. Ai ko ba za a barta ta ganni ba, za a turo min da takarda alamun in san naje, amma bata je inda nake ba. Na rantse da girman Allah ba ita ba ma, ko ciwo na ji baka ce min Murja sannu ba, wallahi ko kallon banza baka ishe ni ba. Baranta na prison wuni na guga wuri wata ɗaya a ce baki je min ba, kuma sannan ni saboda ki ta zo ki rinka ƙananun maganganu kina ban je ba. Ashe ba Khadija bata haife ni da jini ba, shi yasa zan iya binji. Kuma da na je gidan prison ɗin wata gura uba na rage, menene ya rage ni a jikina? Wallahi ba ni da haƙƙi. Allah ai ba azzalumin bawansa ba ne. Ai laifin da kake ganin cewa wannan laifi ne mutum ya aikata ko wani abu, ta yiwu a gurin ubangijinsa ba laifi ba ne ba. Sai ka zo ka zaluntar da shi, Allah ya wulaƙanta ka akai minti nawa ne ka a gefen mutsiyaciya. Sai ta ganna a America ma hankalinta zai kwanta. Yanzu dai ba bizan nake jira ba. In na ƙara sati 2 a Najeriya, Allah kar ya ban abin da nake ne ba ma na so in faɗi, sai dai a gadiran mikiyata, sai dai a gadiran mikiyata a can. Ai na gama zaman Najeriya, na ci Najeriya, na cinye arewa kab wallahi. Tun alatsi na uwan mai ƙarya ne mata wallahi tallahi. Ta isa, ta isa akuya wulaƙantacciya, shegiya mai tsamin gaba, wulaƙantacciyar Allah. Kuma aikatau na samu a America duk wata ɗaya ₦500,000.
Kin ga alfarma suka nema.
Me sai da fiye wota a America ya fi mai biliyan 100 a Najeriya daraja idan mutane. Gwara in je in wanka na ne zan yi a wannan bakar rayuwa. Kowa yana jin haushin kowa. Shegiya tsinanniya a sawanya ta sha shaka fashe, ta sha shaka fashe jiya yau. Ai na da kana ba da ruwa ba shaka fashe na je na ba, amma ga nan kowa sha'awa ta yake yi.